أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Makallata fim ɗinmu a mai dogon zango Izzar So, ina so in yi amfani da wannan dama in shaida muku cewa insha Allahu bayan wannan episode 10 ɗin za mu tafi hutu na ɗan lokaci, sannan kafin mu dawo muku kuma a Izzar So takun farko season 5 in Allah yarda. Za mu tafi hutun ne domin mu ƙara inganta muku shi shirin, mu ƙara ƙawata muku shi, saboda akwai shawarwarin da mutane suka babbayar. Mun zauna mun yi nazari, mun ga cewa ya kamata a bi waɗannan shawarwari ɗin domin ƙara inganta muku shi a wannan tafiya tamu da muke yi. So insha Allahu za mu ta hutu bayan wannan season 4 ɗin in Allah yarda. Kafin mu dawo season 5 za mu ɗan je hutu na ɗan lokaci kaɗan in Allah yarda, sannan kuma mu dawo. Muna godiya da bibiyar mu da kuke yi, da fatan alkhairi da kuke mana, da kuma sa albarka da kuke mana, da kuma irin shawarwarin da kuke bamu a wannan kafa ta mu ta Bakori TV. Muna godiya, muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Kai. Malam, kusan awa 1 kenan. Ka kasa tura kuɗin nan. Kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
Farko ba da biyan mu a duk nahiya.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz Data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz Data App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare. Sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Har ta bil da bil duka Alrahuz za ku samu. Alrahuz Data.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Rewa ya Samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Kawai a riga ɗaure ƙarya gindi saboda tsabar rainin hankali. Ba ki fito ba ne wai? Wai ba ki fito ba ne? Kawai ga gaskiya ana ganin gaskiya ƙiri-ƙiri amma sai a riƙa takewa. Wallahi tallahi mutane ku ji tsoron Allah, na rantse da Allah. Allah.
Wallahi ina faɗa maka, ni ma fa na yi missing ɗinka. Ai shekaru da ka sani da ka tafi ka bani, wallahi kana nan kawai dai sunan ina dai tare da shi. A haba. Wallahi ina son kamar ka kama alawa nake jinta. A'a haba. Wallahi duk lokacin da na tuna ka, kasa kwanciyar hankali nake. Shi ma fa in faɗa maka duk ranar da na tuna ka, shi ma baya karɓan da kyau. Kai dai kawai kawai yanzu kawai so nake in ganka. Wallahi. Wallahi ina son ina ai ba za ma ka haɗa ba ta ina. Kai dai.
Ke?
Bari zan kira ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da soyayya na fito yarinya, da soyayya zan koma gida.
Halima, ya na ji kin yi shiru? Kin shiga tunani ko labarin ya ƙare ne? Halima, magana fa nake yi.
Au. A'a wallahi, kawai na tuna Hajiya Sara ne.
Ni wallahi da na ji labarin abin da ya kawo ta, sai na ji kwata-kwata wani lokacin ba ta bani tausayi.
Ɗazu ta bani wani labari, da na tuna shi yanzu sai abin yake damuna.
Ni wallahi idan na ji labarin ta da abin da ya kawo ta gidan nan, sai na ji kwata-kwata wallahi bana tausayin ta.
Ai kin san komai muƙaddari ne daga Allah.
Kin ga Halima, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Ita nata ba kaddara ba ne, son zuciya ne kawai.
Haba Aisha, kin san komai muƙaddari ne daga Allah. Ko mu kanmu ba a san ranmu muka zo gidan nan ba. Ƙaddara ce ta kawo mu. Ko mu fatan mu Allah ya kawo lokacin da za mu fita. Ko mu ba za mu so mu ga ya shigo wannan gidan ba.
Wannan ita nata ba kaddara ba ne, son zuciya ne kawai ya kawo ta.
Kai Aisha, ke ma kin bi layin 'yan ɗakin ku kenan. Kin ga ruwan nan ya cika, ɗauki mu ɗauka mu tafi kawai. Kai, wallahi Aisha ni duk na gaji. Kawai burina yanzu mu je mu ɗan yi wanki, mu gama wankin nan kawai mu ci abinci mu huta.
Wani hutu? Kin manta da cewa ikan da aka yanka mana yanzu za mu je mu nome?
Haka ne fa. To gaskiya dai Allah dai ya kyauta, bari mu je mu yi.
Na fahimci kowa ya zama mai kunnen ƙashin alade a cikinsu. Shi yasa ba su fahimci abin da nake so su fahimta ba. Ya zama dole ki gaya musu.
Ni wala na ma rasa me suka hanga da suke son dole sai sun haɗa tarayya ta da Umar Hashim.
Ya kamata su fahimta, Nafisa. Saboda babu wanda zan ɗaga wa kafa a kanki.
Ta za su fahimta? Kana kallo ko sauraron mu sun ƙi.
Fahimtar da su wajibi ne a gare ki, Nafisa. Idan ba haka ba, kowa zan iya kawo ƙarshen shi a cikinsu. Babu yadda za a ce ina son ki, ina ƙaunar ki, Kuma in bar wani ƙaton banza can ya mallake ki. Kina ji? Saboda ba zan iya rintsawa ba na ganki akan gadon wani a kwance. Saboda wannan kyakkyawar fuskar taki akan idanuwa na kaɗai za su gaba da haskawa. Kin fahimce ni? Yes.
A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo baka je ka kwanta ba?
Ya zan je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine. Domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanan nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan ba su da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunan su a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah subhanahu wataala.
Haba malam, me yake damun ka ne zaka zo ka hau tsakiyar titi zaka kallon motoci suna wucewa?
Haba dan Allah, me kake kallo ne haka?
Duk faɗin hanyar nan kawai ka zo ka shige mana gaba.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi matsalar data ce ta sani a wannan halin.
Data?
Eh.
Da wace irin data kake amfani?
Data gugar ruwa.
Ai matsalar ku kenan. Ya za a ka ka ɗauko wata data gugar ruwa? Ai ka shiga gugar ruwa ya tafi da kai. Ku dinga amfani da ingantacciyar data ta zamani wadda ake amfani da ita. Ba ni namba ka in tura maka data kirki. Me namba?
080 33 44 33 21.
Gashi nan. Data ingantacciya mai kyau kenan. AS Data Sub yar zamani wadda ake yayi yanzu ta ciri tuta, ita ce number one.
Gaskiya na yadda da kai. Ba na kan ɗin kai ma in sa ma kuɗinka.
Kai sun shigo.
Ku shiga Play Store ko App Store na wayoyinku na hannu domin ku sauke manhajar AS Data domin kuma ku mori data mai inganci da aminci.
A AS Data Sub muna da jajirtattun ma'aikata masu kula da kwastomominmu dare da rana, safiya da yamma.
Wani abin armashin ma, ga duk wanda ya gayyato wani ya yi rajista da AS Data Sub yana da kyauta ta musamman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'umman duniya. Muna ƙara godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Ubangijin talikai, akan daraja da ɗaukaka da Ubangiji ya ma wannan cibiya ta Alkausar. Tsira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bincike da nazari shine burin cibiyar mu ta Alkausar da kuma nazari da abin da ta sa a gaba don sabunta magungunanta ga marasa lafiya domin al'umma, musamman ɓangaren maganinmu na cutar HIV da kuma masturbation, ma'ana.
Ma'ana wasa da al'aura. Maganinmu na HIV ingantacce ne wanda yake shiga cikin jini ya yaƙi da ƙwayoyin cuta, sannan ya zama kariya da duka mai ɗauke da cutar. Mun sake sabunta maganinmu na masturbation, cutar da take haifar da ƙanƙancewan al'aura da kuma zafin jiki da kuma saurin inzali, yawan bugun zuciya, sannan kuma yana taɓa ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na masturbation reformer daga kamfanin Alkausar. Daga cikin aikin wannan magani, yana wanke mara, ya fitar da dukkan wani cuta da ya haifar a cikin jikin ɗan adam. Sannan a samu sauƙi da kuma izinin Allah. Har ga yau cibiyar mu ta Alkausar muna da magunguna na hawan jini da kuma ulcer da kuma ciwon hanta, basir, ciwon ƙoda, sikila da kuma malaria. Sannan mun sabunta magungunanmu da dukkan cututtukan da yake damun ku daga cibiyar nan taku ta Alkausar. Kan ma'aunin bincike da kuma inganta su. Da dukkan wanda ya sayi wannan magunguna na cibiyar mu ta Alkausar, insha Allahu za a samu dacewa da kuma waraka. Babban ofis ɗinmu muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, sabon titin Hausawa, daidai Sawaba Sabuwar Plaza. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon, daidai opposite da Mangal Plaza, cikin Santara Plaza, kusa da bankin UBA. Sannan muna da ofis a cikin garin Maradi, mutanen ƙasan garin Makka muna da wakilai a can. Sannan ko ina kuke a faɗin duniya, cibiyar mu ta Alkausar za mu iya tura muku da saƙon maganin mu insha Allahu a cikin awa 24 saƙon muku zai iso. Mun gode.
Samira, menene hujjar taki da kika ce kina da ita?
Duk wata hujja tana cikin wannan wayar. Zan tura ma yanzu.
A'a, ina so in fara gani kafin ki tura min.
Gashi.
Na gaya maka ka daina kusantar inda nake. Jibrin, ba na gaya maka ka daina bibiyar rayuwata ba? Wallahi ganin ka ji nake kamar ana
Ya ga kika samu wannan abun? Kai! Kin ga tsaya. Sun gudu da hujjar.
Na sani, ranka ya daɗe, wannan aikin Jibrin ne. Tabbas shi yake bibiya ta.
Amma gaskiya na so in samu wannan hujjar domin da ita ne zan rusa Jibrin. Waɗannan ɓarayi gaskiya ba su kyauta min ba. Sun zalunce ni wallahi.
Ka kwantar da hankalinka, ba su cuce ka ba. Saboda irin haka na riga na yi sabon shiri na.
Ban gane me ke nufi ba.
Na riga na yi kwafe komai a cikin memory na ajiye shi saboda na san haka za ta iya faruwa. Kawai ni yanzu takaici na wayata da na rasa.
Kin ga, kwantar da hankalinki Samira. Ki koma ma'aikata. Zan nema miki waya insha Allah. Nagode.
Da ke Samira, da kai Umar Hashim kake ko Aliyu Matawalle? Ga baki ɗayanku.
Da wa kike waya?
Da Imrana na gama waya.
What? Kina mata aure kike waya da wani katon banza?
Ina cikin farin ciki na ka zo ka lalata min farin ciki. Kuma yanzu ai ni ba mata aure ba.
Ke Maimuna, kar ki mai da kanki jahila mana. Kada kishi ya sa ki jawo kanki tsinuwar Ubangiji. Ke matar aure ce, ki san wannan. Kuma duk wanda ya wulaƙanta aure, wallahi tallahi shi ma sai ya wulaƙanta a rayuwarsa. In kika wulaƙanta aure, ke ma sai aure ya wulaƙanta ki a rayuwarki, ki san wannan.
Na gode.
Aisha.
Me ya faru?
Me ya faru? Inna lillahi. Ku zo mu je. Hajiya Sara ce ta faɗi. Hajiya Sara.
Inna lillahi.
Lafiya, me ya faru?
Hajiya Sara ce ta faɗi. Hajiya Sara ce.
Inna lillahi wa inna.
Ina jin labarin mahaifinsa, musamman yadda ya suna wajen karɓar rashawa da cin hanci. Fatima, iya kasance wasa ɗa a wajen mutum irin wannan ta haramta masa auren yarinyar nan. Ba zan taɓa lamuntar wani auren ba.
Ai baka sani ba, tun da kuke magana da shi nake kallon ƙwaye idansa, babu komai a cikin ta sai rashin kunya.
Shi ne abin da yake bani takaici da tunanin su yaran. Saboda wallahi duk mutumin da Nafisa za ta samu a duniya ba zai kai Aliyu ilimi, addini, asali da kuma daraja ba.
Haka yake. Ni ka san me nake so? Ya kamata idan har kuna so a yi wannan auren, kawai ka ku tsaya wani ɓata lokaci, ku gaggauta kawai a yi a wuce gurin.
Wannan shawarar taki haka take. Kuma abin da ya kamata mu yi kenan saboda hankalin kowa ya huta.
Ya da yafi sauƙi.
Zan yi magana da mahaifin nata a zuwa bikin.
Ya da yafi sauƙi hakan gaskiya.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Soft, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Soft. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Soft yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Soft.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Soft domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV, wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani.
Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda, za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya, za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire, za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana, za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru, za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma, Rafin Atiku, Royal Plaza, shago na namba 10. Ina mutanen Nijar, za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku, wayyo Allah, na ji asara. Wayyo Allah. La ilaha illallah. Wallahi yanzu na ga ta faɗi. La ilaha illallah. Na suka shiga. Wada! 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 Na suka yi wai?
Samira, me kuma ya dawo da ke ofis ɗina?
Saboda ni ma ma'aikaciyar wannan ma'aikatar ce.
Gaskiya ne. To ai nan ba ofis ɗinki ba ne. Ko da a ce kina aiki a cikin wannan ma'aikatar. Don haka za ki iya barin gurin nan saboda bana jin zan ci gaba da zama da munafuka wacce kuma ba ta ƙaunar ci gaba na.
Ina mamakin irin wannan kalaman naka, Jibrin. Kafin wannan lokacin na yi maka biyayya kala-kala. Ni ma yanzu gashin kaina nake so na ci. Ta sanadiyarka na rasa wayata, don haka ina buƙatar ta yanzu ka bani.
Samira, kin rasa wannan wayar kenan, ke da ita har abada.
Karima, tunda sun sallame mu, mu tafi. Ki daure, ki ƙarfafa jikinki. Insha Allahu komai zai yi daidai.
Mami, kin fi kowa sani ina son Umar Hashim.
Na sani Karima, ki ɗauki wannan jarabawa daga Allah. Ki daure ki cinye wannan jarabawa. Insha Allahu Allah zai miki sauyi da mafi alkhairi. Ki yi haƙuri.
Ya kamata ki rage wannan tunanin. Ina gudun kar wani abu ya zo same ki, wanda dai ya zo ya saka rayuwanki a cikin matsala.
Ai duk wata matsala da za ta same ni a bayan wacce nake cikinta ne. Duk wata hanya da zan bi in samu Umar Hashim na bi, amma ta ki ɓulle min.
Akwai hanya guda ɗaya wanda ya kamata ki bi ta.
Wace hanya ce wannan?
Hanya ɗaya ta rage miki, irin wacce Hassana ta bi, ta mallaki Wada. Na san kin tuna da hanyar da ta bi.
Wai iyazu billahi. Hanyar boka fa kenan.
Tabbas ita nake nufi. Matuƙar da ki bi ta, da ki samu biyan buƙata kamar yadda ta samu.
Amma baki man adalci ba da kika kawo min wannan shawaran. Duk abubuwan da na yi a rayuwata, ban taɓa yi wa Allah kishiya ba. Kuma akan wannan buƙatar ba zan fara ba.
Idan har Umar Hashim rabona ne, zan same shi. Idan kuma ba rabona bane ba, zan ci gaba da addu'a har Allah ya sa ya amince ya canja ra'ayinsa a kaina.
Amma ki yi haƙuri. Yaya zaki da Hajiya Nafisa, wacce mahaifinsa ya zaɓa masa a matsayin matan aure?
Ko na zo a ta ɗaya, ko na zo a ta biyu, ko na zo a ta uku, ke idan har zan zo a ta huɗu ma, matuƙar Umar Hashim zai aure ni, ni ba zai dame ni ba.
Jibrin, ina buƙatar layukan wayana yanzu ka bani.
Ki biyo ni ki karɓa don gidanku. Ko biki ji ba? Sha sha sha.
Baba, ganin wannan shine kwanciyar hankalina, saboda na fi baƙin cikin na auri Jibrin akan na rasa Umar Hashim.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Allah baka yawan rai. Muna cikin damuwa da damuwarka. Da za ka gaya mana menene, ko za mu iya bada gudunmawa?
Wato ba abin da yake min ciwo a cikin raina a ce na faɗi na mutu, mulki ya koma hannun azzaluman mutane irin su Waziri. Ni kuma gashi ba da magaji. Tsawon shekaru girma ya kama ni. Na nemi magani, na nemi magani, ban samu ba.
Ranka ya daɗe, kwantar da hankalinka ya kai wannan sarki mai ɗimbin daraja. In dai matsala ce ta haihuwa aka samu cibiyar Shafa'u, abin sai dai tarihi.
Allah baka yawan rai. Kwanaki ma sun ba Fatima maganin HIV kuma ta sha ta warke ras.
Gashi sun zamanantar da magungunansu ta hanyar gwaje-gwaje da na'urori na zamani, yadda kowane ciwo idan suka gwada ka za su baka daidai da maganin cutarka.
Shifa'un. Me muke jira?
Ya magarzaya. Godiya ta musamman in ji mai martaba ya ce ai muku jinjina a gare ku. Hakika kun sa shi nishaɗi. Uwar gidan mai martaba uwani ta fara tofa-tofan yawo.
Masha Allah. Wannan kaɗan daga cikin aikin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kenan. Maganinmu na ciwon HIV kuwa, saboda ƙarfinsa da kuma garantinsa, ko da a ce ka kusanci mai matsala ta ciwon HIV ne kana tsoron kada ka kamu da shi, idan ka sha maganinmu na tsawon wata ɗaya za ka rabu da shi ga baki ɗaya insha Allah. Sabon maganinmu na Istimina'i tana magance dukkanin matsala ta raunin ma'aurata, tsinkewar ƙwayan halitta, rashin haihuwa, rashin sha'awa da ma jin zafi yayin mu'amala da ma raunin ɗa namiji. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta zafin ciki wato basir, da ma matsala ta ulcer da ma uwa uba wato hepatitis B.
Duk mai matsala, insha Allahu ku ziyarci Shafa'u, daga yau matsala ta ƙare.
Za ku samu cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center a nan Najeriya, Niger, Ivory Coast, Algeria, Ghana, Libya, Cameroon, Chad har ma da Saudiya Arabia. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Kutubu Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Dan karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci Da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ni na san ba za ka bari wani ƙaton banza ya raba mu ba. Haka uba ya kamata ya kasance, mai jajircewa akan abubuwan 'ya'yansa. Ba kamar nawa mahaifin ba. Isa, ina son ka. Zan iya komai a kanka. Kuma babu wani mahaluki da ya isa ya raba mu. A kanka zan iya rasa rayuwata da kuma dukka komai nawa.
Maimuna, da ke fa nake magana.
To dai ai ka san bana maka ƙarya kamar yadda kai kake min ƙarya, kuma ka san duk abin da zan yi sai na faɗa maka kamar yadda kai kake ɓoye min abin da za ka yi, kuma ka san abin da zan aikata kuma da wanda ba zan aikata ba.
Ke, Maimuna, ki shiga taitayinki. Na faɗa miki a baya, zan maimaita. Shi aure ba abin wasa ba ne. Ki faɗa min, waye kika taɓa gani wanda ya wulaƙanta aure ya zauna lafiya? Duk wanda ya wulaƙanta aure sai tsinuwa ta tabbata a kansa, sai mala'iku sun tsine masa. Rayuwarsa ba za ta yi kyau ba, rayuwarsa za ta lalace. Kina ji abin da nake faɗa miki?
Dama kun iya wannan ai. In ku dai ku zo aikata abin da bai da kyau. Kun iya nasiha, kun iya wa'azi, kun kowa sanin Allah akan aikata abin da ba shi da kyau. Kai hakkina da kake ɗauka kana tsammanin Allah zai barka? Kuma ina so ka sani, idan har kai ka cika masoyi na gaskiya, to kawai ka sawwaƙe mu. Ka sawwaƙe mu in kama hanya in tafi tun kafin tsinuwar Ubangiji ya fara hawa kaina.
Kuma ina so ka sani, idan kana jin abu akan Nana, to ka sani zuciyata ta fi abin da kake ji akan Nana. Da haka kowa za mu tashi.
Ba dan Allah yake santa ba. Ku yi haƙuri ku bata wanda zai kula da rayuwarta.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
To shi kenan, Allah ya kai mu. Amin ya Allah, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Allah isa yin na Allah ne.
Izzar suna faruwa.
Assalamu alaikum.
To amin ya Allah. Amin wa alaikum salam. Zaki. An tsaye da ranar aurenka da kai da Hajiya Nafisa ranar Juma'a.
Wannan Juma'ar kenan?
Tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye.
Tabbas ranar Juma'a shine ranar ɗaurin aurenku da kai da Hajiya Nafisa. Yanzu Allah ne ya sanar da ni.
Allah sarki yayana, taka ƙaddarar ta daban ce. Allah ya baka ikon cinye ta.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya.
Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Dr. Gambo Karmami bayan kewaye ƙasashen Larabawa da yi domin bitar maganin sikila da na HIV, yanzu ya dawo ƙasa Najeriya yana tare da ku.
Assalamu alaikum. Rayuwa canji canji. Yau ga mu a Karmami gida. Mr. Sniper Ɗorayi, ka tsaya ka haska mai maganan nan. Zan ƙara yaɗa wannan maganin na HIV da na sikila. Zinare Studio, ka tsaya ka saita muryar nan ta daidai yadda idan mai sauraro ya ji ta za ta yi masa daidai. Na fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah tabara mai iko. Shi ne idan ya hana ka ba mai baka. Dole ka dangana ko da duk duniya ana ƙaunar ka. Allah sarkin baiwa, idan ya baka dole a baka ko da ta hannun maƙiyanka. Ɗaha manzon Allah, kullum da ƙaunarka nake tashi. Ni Gambo tuntuni na imani dukkan cuta Allah ya saukar mata magani. Hakan ne ta sa na ƙara samun gadon wannan maganin daga ɓangaren Sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu, Kankarar Local Government. Wannan maganin na HIV yana da matuƙar ƙarfi. Idan Allah ya jarabce ka da wannan cuta, in har kai amfani da shi, cutar tarihi take zama. Duk tsananin cutar sikila, kariya ko normal, in aka yi amfani da wannan maganin tana korewa mutum ya fitsarar da ita. Sannan maganin sikila wannan shine kariya ko normal, duk tsananin cutar sikila, ko da ana ƙara wa mutum jini ko ruwa, in yi amfani da shi ƙonewa take ta zama tarihi. Sannan wannan maganin Allah ya masa baiwa, idan mai jini AS ya amfani da shi, jininsa korewa yake ya koma AA da yardar Allah. Farashin wannan maganin a yadda ka sani a da 5,000 ta ƙaru. Maganin kuma ba da zartsi, ba da bauri.
Tabbas wannan maganin namu ba shi da bauri, Kuma ba shi da ɗaci. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, haka zalika mace mai ciki ma za ta iya amfani da shi. Sa'an nan maganin nan namu na HIV da sikila, duk inda ka lalube mu a Afirka za ka same shi. Sa'an nan muna da hanya mai sauƙi wajen tura maka shi a duk inda kake. Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.